Ɗan dambe, jama'a za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma faɗin Najeriya. Ina muku kowa fatan alkhairi da kyau da fatan kowa ya sallah lafiya. Sunana Ali Kanan Bello, sarkin damben Najeriya. Gumi Local Government, Zamfara State. Ina muku kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya sallah lafiya.
To, yau mun ga wani wasa da kai da ya burge mu, ya burge ma al'umma baki ɗaya. Jama'a za su so su ɗan ji bayani game da wannan wasa da aka yi na yau. Za mu so mu ji sunan wanda kuka yi takarar nan tare da shi, wanda haka zama zakaran gwajin dafi a cikin gayan naku.
To, da farko dai wanda muka damba da shi shi na kace ma Sarki Garkuwar Cindo, sarki mai tuta biyu. Da shi muka yi wasa kuma Allah ya bani nasara da wuce. Kuma ina wa Allah godiya don ba yi na bayan Allah na. Ba wai dan ina da ƙarfi ba ko don wani abu. Kasan Allah shi ka ba da sa'a.
Gaskiya.
Sai mun kai kayan wurin Allah kuma sai Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu da sauraro za su so su ji ya aka yi ka tsinci kanka a cikin ita wannan harka ta dambe.
To, ka san mu misali mu mutanen ƙauye, kamar al'ada ta gare mu, tun muna yan haka uwayen mu suna yi. Balle ni gadon ta ne. Kowa mahaifina ka san ko da ma a can irin al'adun da aka yi na ƙauye tsakanin Kabawa da Rundawa akwai wasa. Duk wanda in dai kai ɗan barin ce kake kana sai da nama kamar masu zuwa kwata. Kun san kuka na ba Hausa gari ku ba. Yawwa.
Za mu ce ku cikakken Hausa ba.
Yawa, to kamar irin mu mahauta da Kabawa muna da wasa. Ka gane? To mu uwayen mu suna yi. Duk shekara za a ga an zo an yi dambe da kai kana Bakabe, ni ina Barinje, sai a zo a haɗu. Yau za a yi dambe tsakanin Bakabe da abin nan, sai a zo a yi. To ni Allah ya sa masu abin tun ina ɗan ƙarami na. Babana Sarkin Wawa ne. Kaga tun ina ɗan Sarkin Wawa, kaga ai za gaje na gaje ko?
Za ka gaje shi sosai kuwa.
To sai na fara harkar dai kamar dai wasa gaskiya. Na ɗauki abin kamar wasa, ana dariya. In na ta dawo abokan na suna dariya. Lokacin ma nace mama ta zan dambe, sai ta kama dariya, ta ce ai matsoraci ne kai, ai ba ka iya. To sai na ɗan fara haka nan shiyoyi, sai na kama yi, na kama yi. To wata ni wata hita sai ni kusan wata 8 ban dawo gida ba.
Ana zagayen wasa.
Ana can ana zagaye, ban nan, ban nan, ban wannan gari, ban wannan gari. Cikin Allah, ikon Allah dai, sai da Allah kawo da Kano kuma sai na kai ƙarshen yawo na.
Masha Allah.
Kuma gaskiya ba saboda
Kano mun ci nasara, mun kama babban ɗan dambe.
To gaskiya kan alhamdulillah, mun gode ma Allah saboda duk nasarar da aka nema ga bawa ba da ba samu.
To, alhamdulillah. Ya za ka yi wa ita jihar Kano da shugabanni na jihar Kano?
To gaskiya jihar Kano ba abin da zan ce ma jihar Kano. Na ɗaya dai na taho jihar Kano, an san ni amma ba wai irin haka nan ba. Na zo jihar Kano kuma ta amshe ni. Na ɗaya dai ni ɗan wasan jihar Kano ne. Tun zamanin Ganduje na kawo jihar Kano aiki. Ka tun zamanin Kwankwaso na kawo jihar Kano aiki. Sannan Kwankwaso ya bari ya ba Ganduje. Kuma ina tare da Kano. Kuma duk wasan da za ana sai na ciyo gwal.
Alhamdulillah.
Yanzu a jihar Kano na je wajen wasa biyar, na ci gwal uku, na ci silba guda biyu.
Alhamdulillah.
Sannan aka zo don masarauta, na ci sarauta uku, na yi ɗan galadima uku, na ci damben gwamna gasa wadda an kasa ta Ganduje, motar Ganduje na ci. Bayan dai irin kyaututtuka daga tawa gaba irin wasu wasanni waɗanda ba sai an abin nan ba. Kaga ita ma wannan jiha ba abin da zan wa Kano ba in mata godiya da sa albarka da irin ƙarfin gwiwa da suka ba mu da irin kuma kun da kaga yanzu misali da ni je ni dawo jihar Kano ta ɗau nauyi na, tana biya na albashi misali. Kuma ko da babu na alƙawarin da ko da albashi ko babu albashi, dole in wa jihar Kano aiki saboda ta yi min riga, ta yi min wando, ta yi min duk abin da ya kamata a ce bawa yawa abin nan.
Aiki.
Yanzu yara na dole su wa mai gidansu.
Masha Allah. A mu ne dai uyayen gida. Mun gode da wannan karrama da kuma amsa gayyatar mu.
To masu kallon mu da sauraro za su so su ji wani ƙalubale ka kanta a shi wannan sana'a da kake yi ta dambe.
Gaskiya ƙalubale wanda na fuskanta, wani ma in ya fuskance zai ba sana'a.
Na'am, kamar wanne da wanne?
Na sha wahala, na sha, ka san duk abin da aka ce nasara za su zo sai ka sha wuya. Na sha wuya, na yi lokacin da inda taka da ma ba a so. In ni zo na sha sai ni dambe, damben gasa, damben gasa sai ni 16. Sai na zo final sai in faɗi.
Na'am, kuma gashi yanzu Allah ya sa kai ne da nasara yanzu.
Sai Allah ya sa da ni an na hidare na ma ba zan ci ba. Shekarar farko sai na ci damben gwamna.
Shekara ta ƙara dawowa na zo an ƙara cire ni. Shekara ta ƙara dawowa kuma sai na ci damban sarkin Kano Sanusi.
Na'am.
Shekara ta ƙara dawowa na ci. Shekara ta ƙara dawowa na ci na wannan ban Allah wanda muka ci gida ne. To kaga misali duk irin waɗannan nasarori, in ka irin ƙalubalen da na sha, an yi lokacin sai in kwana in yi da ban ci ba. Kuma ina abincin ban ma son in ci abinci.
To me ya jawo?
Ya jawo haka?
Saboda irin wahalar da naka gani. Ka gane? Ka san Akwai kuɗi.
A kuɗi ne babu wanda za a sai abincin? Na'am. To me yasa?
Ai ba ka zuwa jihar Kano kana wasa ka ce kawai dai mahasada irin ƙalubale, kaga wani na cin.
Ƙalubale ne dai na rayuwa. Yawwa.
To lokacin ban ma cin abinci. Kawai babu abin da gani dai lokaci yayi kawai dai in zo in shiga gidan wasa.
An shiga wani yanayi.
Sai na ga Allah bani abin da ka nema. Saboda duk inda kai abu 16 baka ci ba, to an ga ce ka zo, to kana ɗar ɗar ɗar, ya za ka yi? Kana ganin ai wannan gidan wasan da an ka zo ban yi Ban taɓa zuwa ba tun da aka yi, ban taɓa zuwa ba.
Gidan sarki.
Ina Zamfara sai aka ce mini ai ana damba gidan sarki kuma an gayyace ni. Babba ɗan Agundi ya ce ba wanda ya kaso ya gani in ba ni ba. Kuma ni babba ɗan Agundi ba wai ni sanin yanzu na ba, tun yana abin nan na Karota. Tana farko lokacin da Kwankwaso ya kasa, Kwankwaso shi ya abin gan Karota. To lokacin da aka ba shi wannan ikon, to tun lokacin muna tare domin Allah. To amma dai ban yawan zuwa yi, kasan irin manya ba a shige musu irin wannan ka abun. To da an ka ce yana nema na, abun ya fi mamaki. To kuma na riga na dawo daga Abuja, ga sallah ta ga ban taɓa rashin sallah gidana ba. To da an ka ce shi ka nema na kuma ni ga to ya kamata, bai kamata ba a ce irin jihar Kano ana nema na abinci ba zan zo.
Gaskiya.
To a jiya na zo.
Na'am.
Kaga akwai gajiyar mota.
Gaskiya.
To ni kuma da an ka ce zan yi, za a zo gidan sarki ana gaddama, shi sarki ya ce ana cewa sarki guda biyu. To shi bai san sarki ba. To tun a ce da sarakunan dan muke mu zo sai a bambanci.
Yawwa.
Sai ce to babu damuwa. Ai ni irin wannan gaddama ina so a ce za a raba ta. Ko da na zo cikin iko Allah, ko ina kallon sarki ko sakan biyu ba abin da gama da shi. Wannan godiya ce ta Ubangiji.
To masu kallon mu da sauraro za su so su ji, shin a gari haka akwai waɗanda kana iya faɗa da su haka ko kuma?
Ni dan duk wanda zan damba da shi, ko ni in dan damba zan wasa da shi, an ka ce za ana
Ba ɗan damba, mutum kamar misali ni yanzu misali.
Kai da ba ɗan wasa ba.
Wai kana da rigima
Yawwa, za ka iya kokowa da ni?
To ai doka ai misali ni ba taɓa faɗa ba tun nan nake.
Wani a waje yake faɗa. Ka kyauta.
Tun da na fara dambe, tun kayan fara dambe kes guda garan wani yan sanda. Ban taɓa faɗa ba ni.
To me ya jawo kai kes ɗinka ya je gun 'yan sanda?
Shi ma wannan lokacin ina sayan awaki muna zuwa Lagos.
Na'am.
Kin san akwai kaddara. Mota ta tashi, na shiƙar gudu, na kama a wannan mota. Na aza hannu na saman ɗauko guda, sai na kaɓe wani tsoho, sai waɗa lambatu.
La ilaha.
To a lokacin kuma sai aka ce ai da gangan na ni.
To kuma kai ga ka ga ƙira ka, kuma yanzu ka je ka taɓa ka sa mutum hannu, ina kanta?
Yawwa, kwana na 6 cikin sal. To shi an na farko kuma shi an na ƙarshe, don ban taɓa yi ba. Don Kano yanzu kaga Kano na kusan shekara 10. Ni sai dai in je a amsa wani.
To wane saƙo za ka tura wa masoyanka na faɗin Najeriya da ma na jihar Kano wanda suka nuna ma ƙauna a nan?
Masoya na duniya ina musu fatan alkhairi, kuma ina roƙon da irin addu'ar da aka yi min. Uwa uba irin mutanen jihar Kano. Saboda ni tsakanin da Allah jihar Kano ba sa abin da ban ma san ta yaya zan yi musulta ta ba.
Na'am.
Kamar irin wannan gidan sarkin ban taɓa zuwa gidan nan ba. Sai dai in bi in wuce.
Na'am.
Amma ni ina ganin sarakuna ba taɓa ganin sarki irin wannan ba.
Me ka gani har ka yaba da?
Na ga abubuwa wanda ya kamata in ji daɗi, kuma ni ji daɗi. Saboda yanzu ka san ba wai domin Allah ba, sarakuna da ganin wani Allah ba shi girma, shi yana wani iko, yana wata izza.
Na'am.
Amma da wani sarkin da ya burge ni, sai ya taho, sai ya shigo cikin mu.
Na'am.
Ya gaggaisa da kowa, kuma ya je ga wurin da muka zauna, kuma muka je muka gaishe shi, kuma ya ce wa matsa inda yake.
Na'am.
Kaga mutum kenan wanda ka san al'umma. Kuma sai ana cewa ai dambe kaza, dambe ba sana'a ta ba, dambe sai ce bai yadda ba. Kuma muka zo kuma ya ce yana son sana'a mu.
Na'am.
To kaga ya kamata a ce wannan shine a masoyan al'umma.
Na'am.
Shine ya kamata a ce al'umma na so.
To me fatan ka gare shi?
Gaskiya ni fatan da nake ina so ya zama lamba ɗaya jihar Kano.
Na'am.
Domin Allah, tun da kaga misali domin Allah ita gaskiya guda ce. Tun ka ni tun ba ma shi nika so lokacin baba ne. Ni baba ne nika so. Don duk motocin da nika ci wala fassa da nika wannan.
Na'am.
To amma gaskiya tsakanin da Allah ina son ya zama lamba ɗaya a jihar Kano in Allah ya bashi. Muna Allah ya bashi.
Shine fatan ka. Shine fatan ka gashi.
Saboda mutum na wanda bai da girman kai ga al'umma. Ina son al'umma, ina son mutum. Saboda mu yanzu sana'a mu wani an kai mai magana, kana ganin wani ma ciya mana in ya zo sai ya kama nesa nesa da kai. Amma sarki guda a ce ya zo ya so sana'arka, kuma ka zo kusa gare wanda baka saka so inda yake ba.
Kamar kai yanzu a matsayinka na sarkin 'yan damben 'yan Najeriya, yanzu kai ma irin masoya in sun taho gurinka ya kake musu?
Ai ni ba taɓa ɓoye masoyi ba. Yanzu misali ai ga kaga ina wani wuri kuma ina da uzun zan je wani wuri. To amma mi Kuma cewa da kun kai za ku zo
Sakamakon alƙawari.
Kamar ni kun martaba ni na gani.
Na'am.
Ni ba ni na martaba ku, ku kun ka martaba ni.
Na'am.
Ka gane, da kun ka zo kuma inda nake. To kaga ya kamata in tsaya in saurare ku. Duk wanda ka gaina wa al'umma jiji da kai, in ka bincika ba kowa ba ne.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
To don haka naka jan mutanenmu masu sana'a irin tamu da waɗanda ma ba sana'a irin tamu ba. Shi ɗan adam da kaka gani yana da mutunci, yana da daraja. Duk wanda ka gani baka san yadda yake, baka san wani baiwar da Allah ya mai ba. Ko ba gane ba? To in mutum ce yana son ganin ka, ka zo ka ji abin da yake ji. Ko da wani abu na zai neme ka, in kana shi ka bashi, in ba kana shi ka bashi hankuri. Ba wai dan kana lokaci ba, balle irin ka sana'a ta mutum ne lokaci. Akwai wanda ya lokaci ya mahina mu. Yanzu ina suke? Sun bari. Mu ma aka muka san mu ma mu bari, tunda mu ma dan dole mu bashi. Yanzu an kai lokacin da ina son dambe dole mu bashi.
Na'am.
Tunda banda su banda abokan dambe.
Na'am.
To kaga da aka ɗan jan hankali ga mutanen mu yan dambe da masoya kuma, don Allah mu yi kokoyan wannan sarkin. Don ni wannan sarkin in na kwanta ma yanzu, ni yanzu shi ma na gani ga idan saboda ya burge ni.
Masha Allah.
Don haka ina mai roƙon Ubangiji Allah sa ya zama lamba ɗaya a jihar Kano, kuma Allah ka ji kan mahaifi ne da ya rasu.
Amin.
Idan ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani.
Me saƙonka ga shi mai girma Baffa Babba Ɗan Agundi?
Mai gida Babba, ai kora ma kaji sarki yanzu ya bani mukami garai.
Na'am.
To kaga misali shi kora ma ni nauna.
Me mukamin da ya baka?
Ya ce man ni a SAE ne duk inda za ana.
Na'am.
To kaga wannan ma misali ko da zan ba zama nake kauye ba. Ai ka san Kano kauye ta. Ni ina birni.
To amma kai kana wani gari kuma wani ya ma SA a garinsa?
Ka san
Ai sabida karamci da aka samu.
Na'am.
Yanzu ba ganin sarkin, shi sarkin ga yanzu ke gani duk iya ke gani. In ya je Zamfara dole sai an durƙusa ga sarkin mu. Saboda sarki ne mai adalci.
Na'am.
Kin ga mu a iyayen gidan ko ba gane, amma babu da agun da gaskiya ina godiya saboda shi ma ba mutum na wanda da girman kai ba, sai dai in ba a haɗu ba.
To masha Allah.
Ina masu ya fata alkhairi kuma na gode, ina kowa barkar sallah.